أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan mun isar da dumbin godiya da yabo zuwa ga Ubangijin talikai duka baki daya, sa'annan kuma muka yi salati da sira zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da iyalan gidansa duka baki daya. Bayan haka kuma, yan uwaye da muke kan wannan daddali mai albarka, ko kuma muna muku fatan alkhairi duk inda kuke, da ku da iyalan gidanku duka, da fatan kuma kuna lafiya. Da fatan mun tashi lafiya wannan rana, rana mai albarka. Muna roƙon Ubangijinmu Allah ya kara mana albarka a cikin rayuwanmu. Allah ya sa mu da muka tashi ya fi jiyanmu. Ya bar karuwa da za mu yi na addini da karuwa da za mu yi na rayuwanmu na duniya ya fi wanda muka yi ta fice. Ubangijinmu Allah ya kara sa muna albarka. Ubangijinmu Allah ya sa ma wannan daddali albarka. Ubangijinmu Allah muna roƙon shi da shugabannin da suke cikin wannan daddali duka da malumman da ke cikin wannan daddali duka, Allah mun roke ka kai musu albarka. Allah ka kara sa aske a cikin rayuwansu. Haka ma dukkan taliban da ke kan wannan daddali duka, Allah ka yi ma kowa albarka. Allah ka sa dukkanmu nan aljanna shine makomanmu insha Allah. Allah ya mana haka nan. To ina ji kaman mun dauko zancen haji tiryan tiryan, muka zo muka kai daidai dai inda muka yi tambihi abubuwan da bai kamata alhajiya ta yi ba, ko abubuwan da bai kamata a ce an sami alhajiya ta aikata ba. Mun daddauko shi dai da irin yadda Allah ya aje ma aikin haji lokaci da yake lokaci ne, kuma lokacinta kuma sai a yi ta yadda Allah ya ce, a yi ta kuma yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya yi, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana a cikin hadisinsa cewa khudhu anni manasikakum. Annabi ya ce mu riki aikin hajjinmu a wurin shi yanda annabinki ya yi, yanda annabi na ya yi, yanda annabinmu ya yi, haka aka ce mu tambaya domin saboda mu aikata shi, domin saboda mu samu lada. To mun kai muka ce cewa za mu tashi kan haji iri nawa ne, domin da yawa muna san haji, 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 za mu haji, amma za ki tambayi alhajiya wani haji za ki ba ta sani ba, ko ki tambayi alhaji wani haji za ka yi baka sani ba, bai sani ba. To haji ya kamata musulmi ko musulma duka ta san hajin nan akwai shi iri-iri ne. Mun gamu gashi maka, mun gamu kowa da hajin da ya zo ya yi. To insha Allah yau za mu kidaya wa'annan haji, in ya so mu duba wanda za mu dauki ciki mu yi bayani a ciki. Allah ya taimaka mana, Ubangijinmu Allah ya mana jagora. Na farko muna da haji da ake ce mai ifrad. Akwai hajin da ake ce ma ifrad. Muna da hajin da ake ce mai tamattu, sa'annan muna da haji kiran. Shi sa waɗanga aikin haji iri uku ne. Muna da ifrad, muna da tamattu, sa'annan muna da kiran. Kuma duk wanda zai yi tamattu'i Shi lamarin shi na yi daban da wanda zai yi ifradi. Wanda zai yi ifradi shi ma lamarin shi na daban da wanda zai yi tamattu'i. Shi yasa duka aikin nan ba guda ba ne, amma aiki guda ke, amma wasu siffansu sun dan sha bamban da junansu, amma duka kowa kuma zai yi irin aikin haji iri ɗaya, amma sai dai ka'idodin da ke tare da wannan aikin hajin. Shine idan aka ce mutum zai yi ifrad, ifrad shine wanda zai yi haji kaɗai ba tare da umra ba, haji kaɗai ba umra ciki. Shi sa akwai wasu sukan je ne su je su yi haji kaɗai ba umra. To haka kuma wanda zai yi tamattu'i, wanda zai tamattu'i shi yayi, aka ce tamattu'i shine haji daban umra daban. Mutum zai yi umra, bayan ya kare ya tube ihramin shi ya aje, sa'annan ya jira ranar 8 kuma yau tarwiya, sai kuma ya yi wanka kuma ya sa rigan haji ya yi aikin haji. Ya'ani tamattu'i hajin jin daɗi kenan, shi ake ce ma tamattu'i, haji daban umra daban. Amma wanda zai yi kiran, shi kiran shi haji da umra game ne, ya yi umra kuma ya yi aji, ya yi haji, amma yana haɗe. In ya sa ihramin shi, shi ba zai tube ba, bai tube ihramin shi yawa. To kuma zai doki abin yankan shi tun daga garin shi da ya fito, tun daga garin shi da ya fito zai zo cikin garin Makka da shi. Kowane gari kake, in dai kirani za ka yi, in kina Gana sai ki doki abin yankan ki, ragonki, ki saka filen ki, kuma na san ba zai yiwu ba.